Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Ta zama haja kashi na biyu. Wani irin mamaki ne ya dabaibaye zuciyar Umma. Yarinya kamar mai aiki da ruhanai, ba ta taɓa yi mini gardama ba cin abinci ba, sai yau komai na taɓa, komai na bata karɓa take kai tsaye ta ci. Yau ta yi tsuntsu. Cikin zuciyarta ta yi wannan maganar kafin ta ce, "To za ki iya zuwa ki sayo kunun? Kafin ki dawo sai na dafa miki taliyar ko?" "Eh, zan iya mana, ai ciwon ba sosai ba ne, amma ki bar taliyar ma kawai. Kunun ya ishe ni." "Zaliha, bana son iya shege fa. Yaya za ki tafi makaranta tun safe ki kwaso yunwa amma ki ce ba za ki ci abinci ba sai ruwan kunu? Yo kunun abinci ne?" Cikin murmushi ta ce, "Allah kuwa Umma, bana da sha'awar komai sai kunun. Idan ina so zan ci, ai ba mu taɓa yin haka da ke ba." "To shi kenan ai, idan baki ci yanzu ba kin ci da dare, kuma tuwo ne dai." Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Umma kenan, kin manta ne, ai na fi son tuwon ma. Ni da a ce ki kika yi yanzun ma da ba a ji kanmu ba. Bari a jima ki gani, tuwon shinkafa na musamman zan yi mana." Murmushi Umma ta yi a zahiri, amma a ranta takaicin Zaliha ne ya kama ta. Anya kuwa za a iya nasara a kan yarinyar nan? Anya kuwa maganin boka zai yi aiki? Ko gwada ma ta ƙi. Idan kin san wata, ai baki san wata ba 'yar nan. Haka nan ta haƙura a tilasta ala tilasta ƙyale ta, domin ba ta son ta matsa mata har ta gano akwai dalilin da yasa take son sai ta ci abincin. Kasancewar yarinyar na da shegen wayo da saurin fahimtar mutane. Misalin ƙarfe 5 na yamma, bayan sallar la'asar, Zaliha ta faɗa cikin domin ta girka musu abincin dare. Dan dama haka suka tsara aikace-aikacen gidan, wato girkin safe da na rana Umma ke yi, yayin da ita kuma ke kula da na dare. Kamar yadda ta ambata, tuwon shinkafar ta yi da miyar kuɓewa ɗanya, wacce ta ji kayan ɗanɗano da busasshen kifi banda. Tana gamawa ta shiga bayi ta tsala wankanta gwanin sha'awa. Umma na can ɗakinta tana wani abin. Jira take yi Zalihar ta gama girkin ta san dabarar da za ta yi ta zuba mata garin maganin a ruwan wanka. Kiranta ta yi domin ta ji ta kusa gamawar. Me idonta zai yi tozali da shi idan ba yarinyar ba? Cikin ɗaurin ƙirji da tsalle-tsallen ruwa wanka a jikinta, wani sabon mamaki haɗi da turnuƙun bakin ciki ya sake tasowa Umma lokaci guda. Matsewa matsewa ta yi ta ce, "A'a, me zan gani haka? Yanzu baki gama aikin ba kika shiga wanka?" Dariya ta yi ta ce, "Umma kenan, ai tuni na gama komai, shine na yi wanka da wuri." "Shikenan, dama na ji shiru ne ba motsi, shine na kira ki, ashe wanka kika shiga." Murmushi ta yi ta fito zuwa ɗakinta ta zauna gaban miro ta fara kwalliya. Ba wata doguwar kwalliya ta yi ba, irin kadaran kadaran ɗin nan ce saboda zafin da take yi. Amma fa duk da haka ba ƙaramin kyau ta yi ba, domin ita yarinya ce ko babu kwalliya a fuskar ta kyanta bayyana yake. Irin kyawawan yaran ne ajin farko, baƙa ce amma ba can ba, bata shiga kanti ba, tana alfahari da baƙinta, hoda mai karɓar fatar ta take shafawa kawai. Takaici da baƙin ciki suka sake turnuƙe Umma. Wannan wace irin yarinya ce haka? Anya kuwa maganin nan zai yi aiki a kanta? Ta wata hanya zan ɓullo mata ne? A ranta take waɗannan tambayoyi. Ta jima sosai tana tunani har aka kira sallar magariba, wanda hakan ne ya tilasta mata miƙewa ƙafafunta a nauyaye ta nufi bayi ta kama ruwa sannan ta yi arwalla. Ta nufi bayi ta kama ruwa ta yi arwalla. Ita kuwa Zaliha zamanta ta yi a falo kasancewar tana cikin kwanakin albashin sallah. Misalin ƙarfe 8 da 'yan mintuna Yaya Abdul ya iso ƙofar gidansu a bisa mashin ɗinsa ƙirar Lifan. Wayarsa ya ciro ya kira ta.
Da yake dama abin da take tsammani kenan. Farin ciki ne da nishaɗi suka bayyana ƙarara a fuskarta. Ɗaga wayar ta yi tare da ƙarawa a ɓangaren kunnenta dama. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, Gimbiya sarautar mata, tare da kai, ta faɗa cikin yalwatan murmushi da ya sanya dukkan natsuwarta a jikinta. Ina ƙofar gida, Yaya Abdul ya faɗa. Yaya Abdul, ta faɗa. Yana faɗa fuskarta fara'arsa tamkar tana kallonsa. Ta faɗa, gani nan zuwa. Ayya, gashi nan kuma ba a nan ba. Cikin sigar zolaya ta faɗi wannan magana, kasancewar ta faɗa masa duk lokacin da ya zo kada ya sake tsayawa, ya shiga kawai tunda gidan ba baƙonsa ba ne. Murmushi mai ɗan sauti yayi tare da cewa, to ba komai, bari na jira ki ko. A ina za ka jira ni? Ba na gari fa, na tafiya ne kawai, ka koma sai wani lokacin. Ta ƙarasa maganar ta da dariya. Dariya shi ma yayi tare da cewa, baki da dama wallahi. Dama mutum ya taɓa yin tafiya ba tare da izinin ‘'ya'yansa ba. Cikin murmushi, cikin muryar shagwaɓa ta ce, Yaya Abdul, na faɗa maka fa tun ba yau ba, idan ka zo ka riƙa shigowa, kunyar ce ba ka daina ji ba. Cikin lallausan murmushi ya ce, ai neman izini kafin mutum ya shiga gidan mutane wajibi ne. To ai ba gidan wasu ba ne, gidanku ne. Ni daga yau kawai idan ka zo ka riƙa shigowa. Ta kashe wayar tare da miƙewa ta nufi waje. Umma da ke zaune falo sai ta ji wata 'yar fargaba ta kama ta ganin yadda ta ƙara matsin lamba akan Yaya Abdul ɗin. Na?
Tashi ta yi tsaye. Ta kashe wayar tare da miƙewa ta nufi wajen Umma da ke zaune a falo. Sai ta ji wata 'yar fargaba ta kama ta ganin yadda ta ƙara matsin lamba a kan Yaya Abdul ɗin. Hakanan ta daure cikin kalar tausayi da sanyin murya ta ce, Umma, Yaya Abdul ne ya zo. Shiru ta yi ta murtuke fuska ba tare da ta kalle ta ba, ta ci gaba da cewa, Umma, don Allah ki yi haƙuri da maganar Alhaji Saminu, ki ba wa Yaya Abdul dama, ya fi kowa sanin kimata da darajata. Umma, Alhaji Saminu fa matansa uku, ni a huɗu zan je, kuma ba a sani na ba a sa'annina ba ne. A yanayin kalar tausayi matuƙa take maganar. Umma ko gizo ba ta yi ba, illa ma wani mugun haushi da take ji. Matsawa Zalihar ta ƙara yi kusa da ita, ta durƙusa tare da kwantar da kanta bisa gwiwoyin ta ce, ba na son na kasance cikin jerin yaran da ke nuna rashin biyayya ga zaɓin iyayensu. Zan iya yarda na aure Alhaji Saminu, amma akwai abin da zai riƙe biyayyarmu wanda har ta al'umma sai sun yi mana hukunci da rashin adalci ga Yaya Abdul. Umma, Yaya Abdul ba shi da matsala. Unguwar nan ba shi kaɗai ba ne, ba ni kaɗai ba ce yarinya a makarantar da yake koyarwa, amma ya zaɓe ni yake bani kulawa ta musamman. Kuka ne yake neman suɓuce mata. A tilas ta gimtse bakinta ta yi gum. Ki yi kukan mana, ko ba kuka ba kin daɗe baki daina ba. Ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni. Idan har kina son ki ci gaba da ganin fara'ata, na baki watanni 2 ki cire wannan yaron daga ranki. Kuma ki saurari Alhaji Saminu sosai. Mutane da kike iƙirari za su yi mana hukunci, ina ruwanki da su? A wannan zamani idan har za ki tsaya duba me jama'a za su faɗa a kanki sannan ki koyi da ki ko ki to babu abin da za ki taɓa yi a yaba maki. Kuma idan kika auri wancan ɗin kika shiga wahala, babu wanda zai fara farin ciki sama da su. Mutum ba shi da gadon ka, amma yana da gadon maganarka. Shiru suka yi, kowannensu yana ɗanɗanar ƙunar zuci. Zuwa can Umma ta katse shirun da cewa, ki tashi ki san yadda za ki yi da shi. Kin dai ji wa'adin da na miki. Miƙewa suka yi tare. Umma ta nufi ɗakinta, ita kuma ta kira shi ya shigo. Kafin ya iso ta daidaita yanayinta, amma ba kamar da ba. A falo suka zauna kamar yadda suka saba. Gaishe shi ta sake yi cikin tsananin kunya da girmamawa. Ina Umma? Ya tambaya. Ce masa ta yi tana ɗaki, da ta yi sallah ta kwanta, wataƙila ma ta yi barci. To masha Allah, Abba kuma na san bai dawo ba, sai anjima ƙila kafin na tafi ya dawo. Murmushi kawai ta saki ba tare da ta ce komai ba. Shiru suka yi kimanin mintuna 2, can ta nisa da cewa, Yaya.
Ya su Inna da Jamila? Suna nan lafiya ƙalau. Ina fishi da ke tace kin yi mata yaji ba laifi tsaye bare na zaune. Dariya tayi ta ce, ai kullum ina cewa Jamila ta gaida min ita, ina ji dai ko mantawa take. Saƙon gaisuwa daban zuwa kuma daban. Masu iya magana na cewa zuwa da kai ya fi aike. To shikenan, a bata haƙuri, insha Allah zan zo na yi mata. Sun daɗe suna taɓa hira sosai gwanin sha'awa, sai dai lokaci zuwa lokaci yakan ji ta yi shiru har alamun tunani sun ɗan bayyana a fuskarta, lamarin da ya sa shi tambayar, shin me ke faruwa? Na san dai ba barcin wuri kike yi ba, bare a ce ko barci ne ke son fusgar min ki. Siririn murmushi ta sakar masa tare da cewa, ko ɗaya, ba wani barci kuma lafiya ta ƙalau. To shikenan, masha Allah, Allah ƙara lafiya. Ƙarfe 9:30 ya miƙe ya ce, bari na koma ko. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga sallamar Abban nan. Sannu da zuwa, haɗi da gaisuwa cikin girmamawa Yaya Abdul ya yi masa. Abba ya ɗora da tambayar, yaya mahaifiyar taka? Da fatan duk kuna lafiya. Kansa sunkuye cike da kunya ya ce, lafiya ƙalau, ta ce ma tana gaishe ku. Madalla, muna amsawa, ka yi mini gaisuwa don Allah. Insha Allah, Yaya Abdul ya faɗa tare da fitowa. Zaliha ta yi masa rakiya inda ya je ya ajiye mashin ɗinsa ya hau ya fice. Ciki ta koma ta iske Abba zaune a falo, har lokacin Umma bata fito daga ɗakin ta ba, ta ƙunshe kanta saboda sam bata son ta haɗa ido da Yaya Abdul. Sannu da dawowa, Zaliha ta yi ma Abban nata tare da gaishe shi, kana ta miƙe ta nufi ciki ta ɗauko masa abincinsa, sannan ta zauna kusa da shi ta yi shiru. Ina mahaifiyar taki ne? Ya tambaye ta. Bai gama rufe bakinsa ba sai ga ta fito, fuska a murtuke kamar wadda aka aiko wa manzon mutuwa. Zama ta yi ta daura shi ta ce, sannu da zuwa. Yauwa sannu dai, ya yinin gida? Ya amsa. Zaliha ta miƙe za ta shige ɗaki, Umma ta dakatar da ita da cewa, komo ki zauna, gara a yi ta gabansa shi ma ya ji ya sani, domin na ga wani iya shege ma daga wajensa kike samun ɗaurin gindi. Komawar ta tayi ta zauna wajen da ta tashi. Menene yake faruwa? Abba ya tambaya. Umma, don Allah ki bari ya gama cin abinci tukunna. Ni na ce miki zan yi duk abin da kike so ɗin ba sai rai ya ɓaci ba. Zaliha ta yi wannan furucin cikin rarumar murya wacce kuka ke dab da kuɓuce mata. Wani irin kallo mai razanarwa Umma ta jefe ta da shi tare da cewa, iye, ba shakka lallai abin naki ya tambatsa. Wato ke ce za ki tsara mana yadda za a yi? Sai ya gama cin abinci sannan zan yi masa magana. Kada na faɗa masa maganar ɓacin rai ya gaza ci ko? Ya isa haka Zaliha, tashi ki je abinki, Abba ya faɗa. Miƙewa ta yi domin cika umarnin mahaifin nata ta shige ɗakinta. Cikin hayaniya Umma ta ce, dama na faɗa na faɗa ɗaurewa yarinyar nan gindi kake, shi yasa yanzu take neman sauya mini. Ya katse ta da cewa, kina son dai ki butulce wa Ubangiji da ya baki salihar yarinya kamar ta. Yanzu menene laifinta akan ta ce a bari na gama cin abinci? Sai ki faɗi duk ma abin da kike son faɗa. Kuma ai sani ta yi duk abin da aka tara da maganar ɓacin rai ba lallai ba ne ya samu sukunin cin abinci. Kuma bai kamata a ce lallai sai tana gabanmu za ki faɗa mini laifinta ba. Sannan kuma a cikin maganganunta na ji inda take cewa za ta bi sharaɗin da kika gindaya mata. Ina so ki riƙa bin al'amura a hankali, idan ba haka ba wata rana za ki tsunduma cikin kogin nadama. Tsalle ɗaya mutum yake ya faɗa rijiya sai ya yi dubu bai fito ba. Cika tariri tana batsewa yayin da yake magana ya ɗan tsahirta kaɗan kafin ya ɗora da tambayar, menene ya faru yanzu? Faɗa mini. Kai ma ka san zancen maganar wannan shashashan yaron ne da yake ɓata mata lokaci. Ga mutumin kirki ya zo yana son ta, ta bashi dama ta ƙi. In dai ba maganar Abdullahi ka yi mata ba, sam ba za ka ga farin cikin ta da walwalarta ba. Kuma ka san komai amma ka ƙyale ni da ita, babu abin da ka iya a kai. To ka sani na bata watanni 2 akan ta rabu da shi sannan ta saurari Alhaji Saminu, shi nake so ta aura kawai. Shi nake so ta aura kawai.
Kafin ta dire zancen nata Abba ya kwashe da dariya, ji ta yi kamar ya watsa mata barkono a zuciya, sai ta sake yowa sama kamar rumfa. Na zama mahaukaciya kenan, ina faɗa maka laifin yarinya amma dariya kake mini, to ni da ku mu zuba. Cikin yanayin dariya ya ce, wato ni daɗina da ke akwai ki da mayar da ƙaramin abu babba da kuma saurin yanke hukunci. Amma ki ɗaukar darasi daga sakamakon da ke faruwa a sanadin yanke hukunci cikin fushi da gaggawa ba tare da bin abu a hankali ba. Matsaloli sun faru a baya waɗanda wannan halin naki ne ya jawo su, amma har yau baki san Annabi ya faku ba. Yanzu wannan maganar ce ƙarama a wajenka ne take ƙarama, amma ni dai matuƙar ina numfashi ba zan bari 'yata ta auri wannan yaron ba. Haka kawai ta je ta shiga wahala, Alhaji Saminu za ta aura. Ki dakata, ki nutsu, ki mayar da hankalinki jikinki, ki fahimci abin da zan tunatar da ke domin ki riga kin san su. Tuna miki zan yi, wataƙila tunatarwa ta yi amfani. Kamar yadda Allah ya yi umarni ku tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mumini. Ya ɗan dakata kaɗan ya ja numfashi sannan ya ci gaba da faɗin, ki tuna a lokacin da na zo neman aurenki. A lokacin da na zo aurenki, mu nawa ne samarin da muke tsayawa a ƙofar gidanku? Aƙalla mun kai bakwai. A iya sani na duk cikinmu ni kaɗai ne marar nauyi. Dukkaninsu sun fito ne daga gidajen masu fararen susa. Bugu da ƙari suna da sana'o'i masu maiƙo. Amma ni a lokacin aiki ma bai tabbata ba domin ban zama cikakken ma'aikacin gwamnati ba. Sai bayan na aure ki da watanni 6 sannan aka shigar da ni cikin jerin gwanon ma'aikata masu cikakken albashi. Shin me yasa kika zaɓe ni a wancan lokacin kika kafe ni kike so? Duk da 'ya'yan masu yatsu da yawa waɗanda suke cikin daula, wannan kenan. Sannan kuma ina so ki yi nazarin rayuwarmu ta aure. A yadda na aure ki har yanzu a haka muke ko kuwa? Shi arziki da ajali da aure duk lokaci ne da su, kuma Allah ya riga ya tsara wa kowanne bawa ƙaddararsa. Don haka ba abin da kike so zaki ce dole sai zai faru ba. Kada ki manta hatta kanki ba ke kike da iko da shi ba. Sau nawa kika so ki yi abu amma ya gagare ki komai sauƙinsa. Wanda yake sama, mamallakin mu gaba ɗaya, shi ke tsara mana yadda komai zai gudana. Mu dai namu aikin addu'a kawai. Ina so ki bar wa Allah zaɓi. Shi ya san abin da ya fi zama alkhairi ga kowane bawa. Mutum bai isa ya ƙetare ƙaddararsa ba. A cikin Ƙur'ani mai girma Allah yana cewa, sau da yawa mutane sukan so abu amma sai ya zama sharri a kansu. Hakanan sau da yawa mutane kan ƙi abu amma sai ya zama alkhairi a gare su. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. To idan haka ne kuwa ashe bawa masanin komai zaɓi ne. Shi ya fi alkhairi ga bawan da ke neman nasarar rayuwa da kuma kyakkyawan ƙarshe.